Ga mutanen da suke yawan tambaya cewa shin ta yaya za su yi deposit, na ce ku kwantar da hankalinku, zan yi live deposit a wani account ɗina wanda zan saka kuɗi daidai da 'yan baiwa. So don haka a cikin wannan bidiyo ka biyo ni tun daga farko har ƙarshe domin sanin yadda za ka yi depositing $20 ɗinka ko sama da haka. Abin da nake buƙata da kai shine, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ECTTV Africa, ka taimaka ka danna mini subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta yadda sanin ɗora bidiyo a sanar da kai. A cikin wannan bidiyo abu biyu zan nuna maka: yadda ake depositing, wato recharge live, sannan kuma da yadda ake kunna bot. Eh, duka zan nuna maka a cikin wannan bidiyo. Kai ka biyo ni tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. So abin da za ka yi idan ka shigo cikin account ɗinka kamar haka. Idan ka shigo kamar haka, so kun ga guri nan da aka ce recharge, so za ka zo ka taɓa shi. So idan ka taɓa recharge, a nan gurin akwai, idan ka taɓa za ka ga akwai BEP20, akwai TRC20. To ka ɗauki BEP20 sabida su yawanci babu charges sauran exchanger. A Bybit ne kaɗai ma za ka yi withdrawing ɗin, sabida su matsiyata ne, sai ka ba su charges. So ka bar shi a haka yadda ka gan shi kawai. Sai ka zo nan gurin, sai ka saka adadin amount ɗin da kake so, wato $20. So ina son na yi amfani da sa $20 ne domin 'yan baiwa su gane cewa a sa amount daidai da su. So za ka iya sawa sama da haka duk yadda ka so. So amma dai daga $20 ne abin da ya sama za ka sa. Shi yasa na yi amfani da wannan damar. So abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa nan gurin deposit now, sai ka taɓa. To kamar yadda kuke gani, a wannan wallet address ɗin zai yi expire ne kawai cikin 24 hours idan baka turo wannan $20 ɗin ba. So don haka sai ka zo ka kwafi wannan wallet address ɗin. So idan ka kwafi wallet address ɗin kamar yadda kake gani, sai ka yi minimizing, sai ka tsaya da exchanger kake amfani ko da wallet. So ni ina amfani da wallet ne, wato ina aiki da SafePal wallet. So zan zo in shiga cikin SafePal wallet ɗita. Eh, zan zo in shiga cikin SafePal wallet ɗita kamar haka. Gani a cikin SafePal wallet ɗita domin in turo wannan $20. Za ku ga almost $20 kawai na aje a ciki. So sai yanzu in taɓa nan gurin, sai yanzu nan gurin in ce send, sai yanzu nan gurin in yi pasting wannan account number, in yi pasting wannan wallet address da na kwafo. To a nan gurin sai yanzu in sa max, tunda $20 ne, max kawai zan sa, sai in taɓa next. So wannan ina nuna muku yadda za ku turo idan a wallet ne. So idan a exchanger ne, so a exchanger shi ba haka ake yi ba. Eh, zan nuna muku daga ƙarshen bidiyon yadda ake turowa a exchanger. So kana taɓawa ka tura kamar haka, so automatically kana turawa, so kuɗinka ya riga ya tafi. Za ku ga gashi nan, idan na yi refresh za ku ga sun ɗauke wannan kuɗi. To sai mu dawo nan gurin. So idan muka dawo a nan gurin, sai ka zo ka taɓa wannan done ɗin. Eh, sai ka ce I'm done, sai in ce done. Shikenan, ina cewa done, a nan gurin za ku ga zan ɗan jira shi na wani lokaci sai su min depositing cikin account ɗina insha Allah. So za mu ɗan jira mu gani tsawon yaushe zai ɗauka kafin kuɗin ya zo. So bari na yi amfani da wannan dama kafin wannan kuɗi ya zo, in nuna muku yadda ake turowa a exchanger. So abin da za ka yi idan Bitget kake amfani da ita, kai kowace kalar exchanger kake aiki da ita, to za ka shigo cikin exchanger ɗin kamar haka ne. So idan ka shigo ciki inda kake da dollar ɗin, to sai ka taɓa wajen asset ɗin nan. Eh, sai ka taɓa wajen asset. Yo, in ka taɓa wajen asset za ka ga kuɗinka a total balance. To ka tabbatar kuɗinka wato kowace exchanger tana da nata tsarin. Wata exchanger wannan OTC ɗin, a funding account za ku ga an sa funding account. Idan P2P kai, to a Bitget to tana nan gurin, tana OTC ɗin nan. Eh, to dole sai ka dawo da ita spot, sannan sai ka samu damar turo ta. Idan a Bybit ne, to tana a funding account. Idan ma tana spot, dole ka dawo da ita funding account. Wannan funding ɗin shine wanda Bitget suka maida OTC. Kun gane? A kowace exchanger za ku ga akwai funding account. To su Bitget sai suka maida shi OTC. To yadda za ka yi idan yana a OTC ko a funding, to za ka dawo da shi spot. Ku fahimta a nan gurin, na ce idan a Bybit ne, to dole kuɗinka ya kasance a funding sannan ka iya withdrawing ɗinsa. Idan kuma a sauran exchanger ne, saboda ita Bybit marɗaɗɗiyar exchanger ce. Idan a sauran exchanger ne, to idan yana a funding dole ka dawo da shi spot. To yadda ake dawo da shi, idan ka zo ka taɓa wajen wannan transfer ɗin, so kana taɓa transfer ɗin kamar haka zai shiga da kai.
Eh, idan ya shiga da kai zai kawo ka nan gurin. A nan za ka ga idan a funding yake, to ka tabbatar da nan shine funding ɗin. Idan a spot yake, a Bybit ne kuma yana a spot, to ka tabbatar da nan spot ne, nan kuma funding. Wato yanzu yana akan me za mu ce? Mu ce less than, mu ce yana akan funding account. Sai mu taɓa nan gurin, sai mu ce funding, sai mu taɓa OTC a Bybit, a Bitget kenan. To nan kuma sai ka mai da shi spot. Kun ga zai zo daga funding account zuwa spot account. To sai ka taɓa max in kana da dollar ɗin, sai ka taɓa confirm, automatically zai dawo kan spot nan gurin. Idan ya dawo kan spot kamar yadda kake gani, za ka gan shi a nan gurin. So idan ka gan shi, to kawai ka taɓa withdraw. To idan ka taɓa withdraw, so a nan gurin za ka ga wannan token ɗin naka, dollar ɗin. Misali mu ce wannan PAWS ɗin shine dollar ɗin. To sai mu taɓa nan gurin, za su ce maka on chain ko kuma internal. To sai ka ce on chain. To kana cewa on chain kamar haka, zai buɗe maka. To a nan gurin sai ka sa wannan wallet address ɗin da ka kwafo. Misali mu ce wannan ita ce wallet address ɗin. To a nan gurin sai ka zo ka zaɓi network. Dama kun san mun zaɓi BEP20. Sai mu zo mu ɗauki, za ku ga nan gurin muna taɓa, za ku ga BEP20, za ku ga wallet address da yawa idan USDT ne. To sai ka ɗauki BEP20. Eh, saboda ba network ɗin ba ne, shi yasa ba zai nuna mana ba. A nan gurin sai ka sa adadin abin da ake tura daga Bybit, $10, daga Bitget $10, sauran others exchanges 10 10 $10 ne. So sai ka taɓa wannan withdraw da sauransu, za ka ga processing, su turo maka, su kai confirming, su turo maka da saƙon number waya ko ta email ko auto identification ɗinka, duka za ka sa. Kana sa zai yi successful, sai ka dawo cikin website ɗinka, sai ka jira. So bari mu yi refresh, bari mu yi refresh mu gani ko wannan dollar ɗin ta zo, domin mu nuna muku yadda za ku siya wannan bot ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, already dollar ɗin ta riga da ta zo, $20. To yanzu ya za a yi mu sai bot? Sai mu zo nan gurin wajen trade ɗin nan. So idan ka zo wajen trade a nan gurin, sai ka zo ka ce purchase ɗin nan. So a nan gurin sai ka saka wannan $20 ɗin. Kar fa ka saka $200 baka da ita a account ɗinka. Dole sai kana da ita, ko kai ma ba zai yi ba. Sai ka zo ka ce submit. So kana cewa submit a nan gurin, za ku ga sun ce mana start account order placing successful. So already sun ce mun yi ordering nashi, wanda bari mu ɗan yi refresh mu gani. Ko za su ba mu dama inda za mu gan shi. So bari mu duba mu ga. Kun ga sun kwashe kuɗin? Eh, kun gani? Kun ga sun kwashe wannan kuɗin? Yauwa, sun kwashe. So don haka nan sai mu zo, kun ga nan gurin da aka ce my trade? Eh, sai mu taɓa shi mu gani. To a nan gurin za ku ga gashi nan sun ce mun ga account ɗin nan yana tafiya. Kun ga an yi purchasing, yana challenge to go live. Kuna ganin nan yayi green kamar wannan, to ya tafi already, zai ci gaba da running every 24 hours, zai sauke mun wannan $18 ɗin. Eh, zai sauke wannan $18 ɗin. Kuma a duk sanda ka so, eh, a duk sanda ka so kai canceling ka cire kuɗinka, sai ka zo nan gurin sai ka taɓa wannan cancel ɗin, sai ka cire kuɗinka. Amma akwai ɗan charges da suke cirewa. Eh, idan kuma kana son upgrading, ma'ana ka nemo kuɗi ka ƙara, kana son ka ƙara yawan abin da kake da shi, to ga wajen wannan upgrade ɗin nan sai ka taɓa shi. Misali kamar haka a nan gurin sai ka zo ka taɓa add purchase, sai ka ƙara tura musu. So I think haka ne, amma dai zan sake tambaya. Eh, wanda ya ga wannan bidiyo zai iya tambaya a comment section, shin wannan magana da na faɗa haka take? Yauwa, idan na gani ni kuma zan ba shi amsa. Dan ba yi ne na gani ba, abin da na yi tunanin haka yake ne. Yauwa, so gwara na faɗa muku kar mutum ya je ya ga ba daidai ba ya ce Aminu ne ya sa shi. Don haka a kula. Ka yi tambaya kafin ka yi. Akwai number waya ta a description ɗin wannan bidiyo, kana iya tuntuɓa ta ka ji abin nan da ka faɗa kaza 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 a bidiyon ka haka ne, to in ce ma haka ne, don ni ma zan tambaya masu project ɗin ne su gaya mun insha Allah. So wannan shine yadda ake depositing live da ake komai. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all da san ɗora bidiyo a sanar da kai. Bisalam.